Wannan ce ƙaddarar mu, wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 54. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi tafarki mai daidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin wannan ce ƙaddarar mu, littafi na a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ya ƙarasa faɗar haka tare da yunƙurawa ya miƙe zaune sanye da kayan shan iska a jikinsa, rigan ne harmless da gajeren wando iya gwiwa, sai ƙamshi mayataccen turaren nan nasa da yake sanyawa yake tashi a jikin shi. A littafin da ya gabata mai suna wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 43, a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura a cikin littafi na 44 domin jin ci gaba. Ta miƙe ta zauna kusa da shi, ya jawo ƙugunta ya haɗa da nashi yana kissing ɗinta gefe da wuyanta. Sai lokacin ta ɗan ji sauƙin zugin da zuciyar take yi mata. Ya juyo yana fuskantar ta, ta haɗe da sanya ƙwayar idanuwan shi a cikin nata, take idanuwansu ya tsarke cikin na juna. Suna shaƙar numfashin junansu a lokacin idanuwanta suka kaɗa suka fara yin wasu kala. Ta lumshe su don ma ba ta iya jurar irin wannan kallo daga gare shi. Da zaran hakan ya kasance komai kwance mata yake, ta ji ba ta buƙatar komai sai shi. Shi kanshi ya laƙance ta, ba ta iya ɗaurawa, ba ta iya daurewa kallon cikin ƙwayar idanuwan shi, matuƙar ta kalla ko komai zai iya faruwa. I love you habibina. Ta faɗa tana zubewa a jikin shi tana shaƙar ƙamshin turarensa. San ma bai ji komai a jikinsa ba kamar yadda yake ji idan ya haɗa jikin shi da na Fat Lion. Ta ƙara shigewa cikin jikinsa sosai ta rungumo shi, sun kai kusan minti 10 a haka tana shinshina masa jikin nasa tare da shashafa shi da yayyamutsa shi. Yayin da hakan ke haddasa masa jin haushinta a cikin zuciyarsa, don shi jikin Fat Lion ɗinsa kawai yake yin muradi a lokacin da zai same ta ba ƙaramin daɗi zai ji idan ya tuna yadda ta dinga masa jiya, komai kwance masa kawai take yi, domin duk abin da ta taɓa jikinsa ji take yi, ji yake yi tamkar ana abun nan nashi. Suhaima na kan sarrafa shi ƙarar wayarsa ta katse abun da take masa. Ta kai hannuwa ta ɗauko tana duba wayar. Sunan Jafar ta gani a rubuce akan sikirin ɗin wayar, don haka ma ta sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya a fili tana miƙa masa wayar. Jafar ne yana amsa yana dubawa, ita kuma ta miƙe ta shiga kicin a lokacin. Tana shiga ta laɓe jiki domin jin abun da zai faɗa, sai dai kan bata ji komai ba sai ma gani ji ta yi yana cewa gani nan zuwa yanzu. Ta ga ya miƙe tsaye ya ɗauki ki mota. Ai da sauri ta fito, ina kuma za ka a daidai lokacin nan ta tambaye shi. Zan ɗan fita ne zuwa gurin Jafar. Daga kai ta yi kawai dai, sai dai kan tana ta da hali gaskiya ba za ta bar shi ya fita ba ko ina ma. Duk inda ma zai je yanzu da wuya ma bai dangana da gidansu ba. Amma ba ta da halin hana shi ya hannu, da ta hana sai ka dawo, ka kular min da kanka don Allah, na gama bebi na. Ya manna mata kisa goshe ficewarsa abunsa. Kai tsaye unguwar su Jafar ya nufa, a harabar gidansu suka haɗu, yana zaune akan ɗaya daga cikin fararen kujerun, hannunsa riƙe da waya yana daddannawa. Jafar na ganin sai saki murmushin mugunta. Kaga na Fat Lion, ba da kanka a sare, ka je gida ka ce musu ya dakata don Allah malam, bana son haka. Ya faɗi haka a daidai lokacin da ƙaraso inda Jafar ɗin yake. Jafar ya nuna masa kujeran da ke kusa da shi ya ce zauna sarkin miskilanci. Kana son yarinya kana kaiwa kasuwa ko? Wallahi ma'aruf ka fita. Ka fito ka fitar da abun da ke ranka, in ba haka ba ha komai zai iya faruwa. Matsalata da kai kenan Jafar, rashin fahimta. Kai ne dai kan baka da fahimta, amma ni tuni ma magana na riga da ma na fahimci ma inda zuciyarka ta dosa. Baka taimakon kanka idan ma ka tsinci kanka a cikin damuwa. Ko da yake wannan kamar a jinin ku ma fa yake, kuna cikin matsala amma sai ku bar abun a cikin zuciyarku har sai abun yayi muku illa wanda ba za ku iya magance shi ba. Dan Allah Jafar, me kake so na yi dan Allah? Kai dai kai da ni musamman halin zuciyarka take ciki akan yarinyar nan shine nake buƙata ka gyara. Kana son matarka, ita ma kuma da alama tana son ka. Kai fa gaba ɗaya na gama fahimtar ka, so kake sai ita ce za ta fito ta furta tana son ka ko? Exactly abun da nake so kenan, amma batun so babu ina dai son kasancewa tare da ita ko da yaushe, amma ni bana son ta. Ai kuwa wannan matar taka ta fi ka daƙiyar zuciya da taurin kai. Bana tunanin zaka samu wannan damar, sannan ka daina yaudarar zuciyarka akan baka son ta. Kai ba ni ba har matarka idan tana da hankali da tunani za ta fahimci halin da kake ciki. Soyayyar Subai'a ta gama kama zuciyarka da kuma komai naka, tunda har kana buƙatar kasancewa tare da ita, me kuma ya saura da ya kasance wanda baka fahimta ba?
Ban sani ba. Aje wannan magana. Me yasa ka ce na zo kana son gani na yanzu? Ajiyan zuciya Jafar ɗin ya sauke, sannan ya maida kallonsa ga Ma'aruf yana murmushi ya ce, abin da yasa na kira ka, ina son na yi aure. Kallonsa Ma'aruf ɗin yana murmushin jin daɗi, sannan ya rungumo shi. Amma na ji daɗi. A ina yarinyar take? A family ɗinku take. Tun lokacin bikinka na ganta na ji ta kwanta mini a rai. Ya ƙarasa magana tare da yin shiru alamar jimami. Ina jinka. Wace ce a cikin su, Sa'ada, Maryam, Asalmiya ko Khadija? Duk babu ko ɗaya a cikin su. Sakina, yarinyar da ka ƙi aurenta. A gaskiya ni ta min kuma ina son na aure ta. Sakinar gidan Baba Sarki? Yes, wallahi ina son ta. Soyayyar da ba za ta misaltu ba. Nan dai ya kwashe duk yadda yake ji a kanta ya faɗa masa. Kallon mamaki Maruf ɗin yake masa, shi ma Jafar ɗin tuni ya lura da irin kallon da yake masa. Jafar, hauka ka soma ne ko me? Sakina yarinyar da age mate ɗinmu ce? So what? Ina ruwan soyayya da wani age? Shekaru ai ba wani abu ba ne, ni dai kan na gani kuma ma ina so. Na sanar maka ne dan ka shige min gaba, idan kuma bakin ciki zaka min sai na sani. Sorry abokina, wallahi ba haka ba ne. Haukan naka ne yana bani mamaki. Kai aboki, ka bar wannan maganan ma, na makance akan yarinyar nan. Istihara ya fi so nawa ina yi babu adadi akan still the same thing nake ji akan ta. Ni bana neman wani ƙuruciya ko girma ko shahararren kyau ko wani mawaye da sauransu. Ni kawai blessing nake nema a rayuwata. Idan na aure ta zan ji daɗi, kasancewar na riga da na ji cewar ita ce ta kwanta min a rai. Lallai kam zaka ji daɗi a jikin tsohuwa ko? Ka cika mai da abu baya wallahi. Yanzu haka ma so nake ma ka raka ni gurinta ka faɗa mata da bakinka ina son ta. Baka da hankali wallahi. Kuma idan ni kake jira na shige maka gaba a gurinta, to zaka daɗe baka aure ta ba. Tun da dai suna tattaunawa cikin daɗin rai, daga bisani ne suka yi sallama. Jafar na yi masa dariya dan shi da wasa yake masa. Ɗaya ce da ya ce akan ya raka shi wurin nan ba wai da gaske ba ne, kawai yana kallon me zai aikata ne in ya ce masa ya raka shi. Daga gidansu Jafar hanyar gidansu ya ɗauka. Yana cikin driving kira ya shigo wayar, sai ya ɗauki wayar ya duba ya ga babu suna. Da kamar ma ba zai ɗauka ba, sai dai ya maida wayar ma'ajinsa, sannan ya ja koren madanni ya manna Bluetooth a kunnen shi. Hello, daga can ɓangaren aka amsa masa da Ma'aruf ne. Ya ce, eh, to wallahi kai maza ka zo gida, ga matarka Ummi ta can tare da wani tana zance a bayan compound. What? Ya furta hankalinsa a matuƙar tashi. Wace ce ke? Sanin ko wace ce yake da muhimmanci a gurinka ko matarka? Bai sake cewa uffan ba, hankalinsa a matuƙar tashe ya ɗauki hanyar unguwarsu. Wani irin kishi ya dinga ji yana taso masa. Waye wannan yake aikata masa wannan ɗaɗɗanyar aika? Uban waye ya isa ya wulaƙanta aurensa? Yau shi kaɗai ya san yadda zai yi da su. A haukace dinga tuƙi tamkar mahaukaci. Taimakon Allah ne ya kawo shi gida cikin lafiya. Yana shiga gidan ko gama daidaita tsayuwar motarsa bai yi ba ya fito, zuciyarsa na wani irin dokawa da ƙarfi. Jikinsa har tsuma yake inda aka faɗa masa tun daga nesa idanuwansa yake kansu har ma ya ƙaraso inda suke. Lokacin da ta gan shi sai da hantar cikinta ta kaɗa, ta ji wani irin ƙululu, wani abu ya tsargar mata a ciki. Take jikinta ya soma rawa. A hankali ya ɗauki idanuwan shi akan matan shi. Saurayin da ke zaune kusa da ita ya mai da kan Ummita da ke zaune a kirjinta tana dokawa da matsananciyar ƙarfi. Zuciyar Ma'aruf cunkushe da bakin cikin jin haushin ganin ko alaman tsoro bata nuna da ganinsa ba. Wani irin zafi zuciyarsa ke yi, shi kanshi matashin ya firgita da ganin irin kallon da zakin Ma'aruf ke yi masa. Wane ne kai da har kake da ƙarfin zuciyar zuwa gurin matata? Tambayar da yawa matashin kenan wanda ya sa ya zabura ya miƙe tsaye, jikinsa na rawa yana duban Ummita. Ganin bai bashi amsa ba ya nufe shi gadan-gadan. Uban waye ya baka izinin zuwa gurin matata? Malam, me kake faɗa ne? Wace ce matar taka a nan? Ni san ma ban fahimce ka ba fa. Ka wani gigice ka fita a hayyacinka har haka. Ai bai dasa aya ba ya ji ya yi masa wata irin muguwar shaƙa. Uwarka ce wannan da kake tare da ita ko matarka ce? Eh? Na ce uwarka ce wannan da kake tare da ita ko matarka? Da ina tambayar ka waye ne ya baka izini na kasancewarka da matata, kana ce min wai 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 baka gane me nake faɗa ba. To don ubanka zaka gane abin da nake faɗa. Ina tambayar ka ka bani amsa, uwarka ce ko wace ce taka ita? Waye kai? Eh? Baka san cewa ita matar aure ba ce? I will teach you a lesson today. Not my wife, even the dog in my house you cannot force. Don't, don't, don't ever try. Da ganin yadda Maruf ne yake maganar kasan gaba ɗaya ya gama fita hayyacinsa, zuciyarsa banda tutukin bakin ciki da zugi da kishin matarsa babu abin da ke damunsa.
Shi kuwa matashin idanuwansa gaba ɗaya sun yo waje, yayi bala'in galabaita a hannun Ma'aruf sosai. Sai dai Ma'aruf ɗin ya tabbatar da ya ji jiki sosai, ya tabbatar da ya daku ta yadda gobe idan ya ga mai kama da Ummita a guje zai falla, sannan ya sassauta riƙon da ya masa. A matuƙar firgice Ummita ta riƙe damtsin hannuwansa tana faɗin, "Ya Ma'aruf, ka sakar masa wuya, wallahi ba shi da laifi. Bai san hawa ba, bai san komai ba, kar ka kashe shi please," ta faɗa hawaye na zubowa akan fuskarta. Ma'aruf ya maida numfashin shi, ya maida fuskan shi akan ta, yana watsa mata wani kallo mai haɗe da harara. Idanuwansa yayi ja sosai. Fisge hannuwansa yana ƙoƙarin buga kan matashin da bango. Ta saki wani irin razananniyan ƙara tana faɗin, "Shikenan, zai kashe Ahmad." Zaman dirshan ta a ƙasa tana ihu tana yarfa hannu, a cikin rawar murya take furta, "Ya Ma'aruf, kar ka kashe shi, Ahmad ne fa, wallahi babu ruwansa. Duk shirin Minal ne. Minal, ki kira mama ta zo, na shiga uku, duk ke kika jawo, sai da nace miki no no." Ta ƙarasa magana numfashinta na sama da ƙasa. Ganin numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa ya saki wuyan Ahmad tare da kaiwa fuskar shi naushi. Ahmad yayi saurin zubewa ƙasa. Hannun Ma'aruf ya naushi bango, runtse idanuwan shi yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Tsayawa yayi yana kallon Ummita da idanuwan shi da suka kaɗa suka yi jajir kamar magarwashin wuta saboda tsanar ɓacin ran da yake ciki. Take jikinsa ya kama rawa, yana jin wani matsananciyar kishi from nowhere, yana sake bin jinin jikinsa da kallo. Da ɗan saurinsa ya matso gabanta kamar zaki, ya gurfana a gabanta, ya sanya tattausan hannuwansa ya tattaro ta zuwa jikinsa, ya rungumo ta tsamtsam, yana kiran sunanta cikin wata iriyar murya mai cike da tsantsar rashin da kuma tashin hankali, yana cewa, "Fat Lion, Fat Lion, kin kuwa san yadda nake jin aure na da ke kanki kuwa? You are so much to me, Fat Lion. Me yasa zaki tsaya da wannan da bai kai ni komai ba? Ki buɗe idanuwanki, na san kina ji, ki bani amsa." Ya ƙarasa tambayar cikin ƙaraji da masifa tamkar zai shaƙe ta saboda haushinta. Ba dan darajar cikinsa da ke jikinta ba, da shi kaɗai ya san irin mugun hukuncin da zai yi mata. Kowane namiji ta gani sai ta firgita, ballantana ma har ta yi yunƙurin yi masa magana ko kuma ta yi yunƙurin ba shi dama ya kula ta. Nan nauyin ajiyan zuciya Ummitan ta sauke, jikinta na wani irin kyarma saboda tsawar da Maruf ɗin ya daka mata ta gigita ba kaɗan ba. Cikin fisgo da numfashi ta buɗe kyawawan idanuwanta fes akan shi. "Ki min bayani akan furucin da na ji ya fito daga bakinki mai kama da almara." Ya karasa magana yana zuba mata kyawawan idanuwan shi da suka ƙara narkar mata da zuciya. A hankali ta shiga girgiza masa kai tana lumshe idanuwanta. Duk abin da ya faru akan idon Minal ne. Take cikin ta ya ɗuri ruwa, a hankali ta furta, "Wayyo Allah." A guje ta falla ta hanyar ɓangaren su, jikinta na rawa ta shiga uwar ɗaka. Hajiya Umma tana sake furta, "Na shiga uku, shikenan Ummita za ta tona min asiri. Na san muddin ya Ma'aruf ya ji sharrin su akan shi sai ya ci uban su." Ta ƙarashe magana tana kai kawo a ɗakin kamar wacce ma ta yi wa sarki ƙarya. Zarya ta dinga yi daga farkon ɗakin zuwa ƙarshen ɗakin domin neman mafita. Kafin ya gama da Ummita ya dawo kanta, domin ta san babu abin da zai hana ba ci ubanta a gidan nan ba yau. A matuƙar firgice mama ta fito sakamakon ihun Ummita da ta jiyo. Tana gama isowa inda suke tsaye, cak tana duban Ahmad da ke riƙe da wuyan shi yana cire wata fuska daban yana fitar da numfashi da ƙyar. Kayan da ke jikinsa yasa ta fahimci shi ne. Sannan ta waiga inda Ma'aruf da Ummita suke suna kallon fuskar juna. Kai tsaye wajen Ahmad ɗin ta nufa, ta riƙo shi tana tambayar sa. Shi kuma yana ƙoƙarin cire fuskar da ya yi amfani da ita domin ɓadda kama. "Ahmad, lafiya? Me yasa, me yasa me ka haka kake numfashi da ƙyar? Wannan face mask ɗin ne na menene?" Ta yi masa tambayar, gaba ɗaya hankalinta bai kai kan Ummita da Ma'aruf da ke durƙushe a ƙasa ba. Shiru Ahmad ɗin yayi yana duban ta hankalinsa a tashe. Shikenan bashi da mafita. Dole sai mama ta san komai. Kamo shi ta yi ta zaunar da shi akan kujera tana sake tambayarsa. "Ka faɗa min me ya same ka? Sannan ƙaran me na ji yanzu? Na ji ƙaran sautin Ummita tana ihun kiran sunanka. Me yake faruwa?" Da hannun shi nuna mata inda suke, tsura musu idanuwa tai tana kallon su tare da neman ƙarin bayani. "Na gan su ai, ka faɗa min me ya faru." A hankali ya soma yi wa mama bayani cikin yaren agumanci. "Wallahi mama, ina zaune ɗazu Ummita da Minal suka same ni da wata magana, wai suna son na zauna tare da Ummita a matsayin saurayinta, ita kuma a matsayin budurwata. Sannan koya Ma'aruf ya zo ya tambaye ni na nuna masa ma ban san ko ina.
Ko ɗin ita ɗin wace ce ba. Nan ya koro wa mama duk abin da suka tattauna tsakanin su har zuwa sanda Ma'aruf ɗin ya zo ya damƙi wuyansa. Shi wannan face mask ɗin fa a ina ka samo shi? Minal ce ta bani, ya karasa magana yana shafa wuyan shi dan ba ƙaramin jin jiki yayi ba, kasancewar inda ya riƙe a makogoronsa har yanzu yana ji tamkar an ja masa wani abu ne an masa tsartse a wurin. Mama ta yi shiru cike da mamakin jin abin da ya faru, dama da Minal da Ummita za su iya aikata wannan ɗanyen aikin haka. Murya a matuƙar sanye ta kira sunan Ma'aruf. Baba ya ɗago idanuwansa da ƙyar ya maida gefen da maman take kwance, sai lokacin ya san da zuwanta. Ka kwantar da hankalinka, Aman ne fa. Ya buɗe idanuwansa sosai yana kallon mama da Amar, ya nuna su da yatsansa yana son yin magana amma ya kasa. Ka natsu ka ga abin da ya sa baka gane shi ba. Ya sake rumtse idanuwan shi gaba ɗaya, shi bai ma san ya bai ma tsaya tantancewa ba saboda tsabar kishi da ya rufe masa ido, don ko da ya shigo idanuwansa sun gama rufewa akan matar shi. Burin shi bai wuce kawar da shi ba. Mama ta riƙo hannun Ahmad ba tare da ta sake cewa komai ba, suka shiga cikin gida a tare a lokacin. Cike da takaici da masifa da ke cinsa ya maida idanuwansa akan Ummita yana sake tambayar ta a cikin zafin nama kamar ma zai mare ta. Ki faɗa min abin da ya faru, kin sa a rashin sani na yi wa ɗan uwana rashin mutunci, me yasa kina kallon abin da ke faruwa kika ɓoye min? Baki san hakan cutar da kai ba ne? Baki san cewa hakan cutuwa ne za mu yi ba? Eh? Baki sani ba? Kike so ki ce ko me kike nufi? Eh? Ina tambayan ki. Sai lokacin Ummita ta dawo hayyacinta sosai ganin wulgawar Ahmad babu abun da ya same shi. Ta yunkura ta miƙe daga jikinsa tana kakkaɓe jikinta. Ya miƙe tsaye zai kamo ta, ta bige masa hannu. Cikin tsiwa ta dakatar da shi da hannunta. Kar ka sake ka taɓa ni. Ji irin haukan da kai yanzu. Idan an yi magana ka ce ba ka so na, kishin aurenka kake, haka ake kishi? Yanzu wannan kishi ne saboda Allah? To kai hannunta daidai sai ta kai hannunta daidai saitin zuciyarsa da ke bugawa da matsananciyar ƙarfi. Shi ma wannan kishi ne? Ba so ba ko? Tana taɓa daidai saitin zuciyarsa tana tambayarsa. Kana yaudarar kanka ya Ma'aruf, na tabbatar da kana so na. Idan ma baka so na a wannan abun da ka aikata yanzu, na sake tabbatarwa kai mahaukaci ne, amma na so na. Ka riga da ka haukace a kaina. Katse ta yayi ta hanyar ɗaga mata hannu. Kar ki kuskura ki faɗi haka Fat Lion. Don't deceiving yourself, Fat Lion. Ko kina hauka ne, ko kuma ƙwaƙwalwarki ta dusashe ne? Ƙwaƙwalwarki da tunaninki ba su faɗa miki gaskiya ba, saboda wannan ba so ba ne kwata-kwata. Uban wa ya faɗa miki haka ake so? To bari ki ji, wannan ba so ba ne. Da aure na akan ki dole ne kishin aure na. Dole ki ga hankali na ya tashi, na yi hauka ma fiye da haka. Na sha faɗa miki ni ba addayus ba ne. Muddin mutumin da baya kishin iyalinsa dole ne kishin ki, idan ma ba haka ba wutar Allah ta ci ni. Don haka ki dawo cikin hankalinki. Ya karasa magana cikin masifa yana huci. Ya dunkule hannuwansa da iyakacin ƙarfinsa ya sake kaiwa bango naushi yana huci. Rumtse idanuwan shi yayi gam saboda ya san karya zuciyarsa. Sam ba abin da yake zuciyarsa, ba abin da ke zuciyarsa ba kenan. Yana jin fiye ma da yadda yake kishinta, domin in har ya ce zai misalta yadda yake ji ma tamkar ɓata lokaci ne. Idanuwanta ta zaro saboda jini da ta gani a hannuwansa, ta matso jikinsa tana riƙe hannuwansa, ya waigo a hankali fuskar shi a haɗe, sai da gabanta ya faɗi lokacin. Ya tsura mata ido, jini a hannunka ya Ma'aruf, jini. Dakatar da ita yayi ta hanyar cewa stop touching me, ki bar ni ki je kawai, amma kin san Allah sai na ci uban Minal yau. Ummita ta ce dan Allah ka yi haƙuri ka yafe wa Minal, ba ta da laifi, ina son ‘yar uwata, ba na son wani abu ya same ta, ni ka hukunta ni idan ba za ka haƙura ba, amma ka barta. Tana gama maganar sai hawaye shar suka gangaro a saman kyakkyawan fuskarta. Sauƙin nan nauyin ajiyar zuciya yayi ba tare da ya furta mata komai ba. Ta saka hannuwa ta share hawaye ta ce mu je ciki. Ta riƙo hannuwansa suka nufi ɓangaren mama, still dai bai ma natsu ba. Suna shiga ta nufi sama da shi ya turje ya ƙi motsi. Ta juya tana kallonsa da lulu eyes ɗinta. Please now mu je na yi maka treatment ɗin hannunka. Ya yi mata banza yana cika yana batsewa. Mama da ke tsaye a bakin kicin tana kallon su ta ce ka bi ta ku shiga cikin ana. Ba za ta yi maka treatment ba ne? Ya yi shiru zuciyarsa na dokawa da ƙarfi da zafi. Idan ya ce bai ji ciwon abin da suka yi masa ba, To wallahi yayi ƙarya. Kuma wannan plan ɗin za su haɗa shi, za su haɗa ma plan har su yi masa wannan aikin ko? Dan Allah mu je yaya na yi maka treatment ɗin hannunka. Ummita cike da rauni da tsantsar jin zafin jinin da ke fita daga hannunsa ta furta haka. Mama, dan Allah ki masa magana ya saurare ni. Kin ji mama? Tun kafin mama ta sake cewa wani abu, ya fisge hannuwansa da ke cikin nata ya soma motsawa, yana ɗaga kafar shi da ƙyar. Jiki babu ƙwari Ummita ta biyo bayansa, bugun zuciyarta na ƙara tsananta. Duk ta firgice a dalilin haɗe fuskar shi da yayi da yanzu gabaki ɗaya tamkar bai taɓa wani abu wai shi farin ciki a rayuwarsa ba. To, suna na Sadiq Namiji One, shugaban bare bare na duniya. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.